أضحى الإسلام لنا دينا وجميع الكون لنا وطنا، توحيد الله.
Assalamu alaikum jama'a, barkamu da dawowa daga ɗan hutu rabin lokaci kamar yadda muka ɗan tafi. Na so kar mu nisa sosai saboda magana da muka ɗauko mai matuƙar muhimmanci dangane da Nijar. Ba shakka Nijar tana da wasu sirrori wanda babu wanda ya sani in ba wanda yake rayuwa a ciki ba. Ka ji irin bukukuwan da suke ninke a cikin ƙaramin sallan nan wanda ake gabatarwa domin nishaɗin 'yan cikin ƙasa gaba ɗaya. Ina ma a ce duk sauran ƙasashen Hausa sun dawo da irin waɗannan al'adu domin fa'idan ainihin yaran da ke tasowa, don kada a zubar da duk wasu abubuwa wanda yake ya kamata a koya, sai dai wanda musulunci ya ce a'a. In dai kun musulunci bai hana ba, to kaga ko babu laifi mu tuno wasu abubuwa na al'adunmu don mu ji daɗin rayuwa yau da kullum. Afirka TV insha Allah yana bin ku kaɗan kaɗan don ya naɗo duka waɗannan abubuwan ya zuba su a gaba, kowa ma ya fa'idanta ya san amfanin su. Muna tare da Malam Muhammad Siraj ga abubuwa da kuma ganin biki da sauransu. Ina gani yana da matuƙar muhimmanci mu gano shin bikin aure a cikin Nijar daidai yake da biki a duk duniyar Hausa, amma kafin nan ya ake neman aure?
Aiwa, ina to, barkamu da dawowa a wannan shiri. Muka ce hutu muka dawo. Kamar yadda aure na neman aure kace ko na Malam Bahaushe. To yanda ake neman aure na Malam Bahaushe a Niger, na farko shine cewa samari in ya ga yarinya yana so.
Shi saurayi kenan.
Shi saurayi in ya ga yarinya yana so, to zai samu haɗuwa da ita.
To.
In ta bashi amsa, wannan na farko kenan. Dan akwai mataki mataki da ake nan.
Matakai dai haka
Matakai da ake bi ana aure. To in dai ta bashi haɗin kai, to shine zai gaya ma iyayensa.
To.
In ya gaya ma iyayensa, to su kuma iyayen sai su tura, sai a je tambaya. Ana ce mashi tambaya.
Tambaya. To. Na ɗan bincika hakan nan, na samu 'yan Ghana da muke magana suka ce su a wajen su kwankwasawa ake cewa. To nan kuma kaga tambaya ne.
Mu tambaya muke ake
Su kuma Najeriya wani ya gaya min cewa na gani ina so.
Shine tambayar da ake su ne ana ce musu kuɗin da ake bayarwa na tambaya su ne ake ce ma kuɗin na gani ina so.
To. Na fahimta.
Za a je tambaya kuma akwai kuɗin na gani ina so.
Shi kuma daban. Kuɗi ne ma ake bada.
Kuɗi ne ake bayarwa.
Allahu akbar.
Na gani ina so. To wannan kuɗin aka bayar da su wajen uwayen yarinya za a bayar.
Iyayen kenan.
Iyayen kenan za a bada su kuma sai su bada amsa su ce sun karɓa.
Allahu akbar.
Ma'ana an sallama, an yadda wannan su yi aure wannan samarin da yarinyar.
To Malam Habib, akwai al'adu kala daban-daban. Ina Afirkiyar Wusta nake tambayar su, sun gaya mu wata magana mai ban mamaki da al'ajabi. Ƙasan Afirkiyar Wusta ƙasa ce da Hausawa suke ninki a ciki, ba kamar yadda ake tunani tsakanin Najeriya da Nijar ba. Nake tambayar su ya yanayin aure a ƙasan, sai suke gaya mun cewa har yau ɗin nan magana da suke yi, galibi aure in saurayi yana son budurwa ba sai ya ji ya nema ba, iyayen kawai za su yi mai. Har yau ɗin nan. To a cikin Nijar, ni idan ina so, ni a matsayina na Bahaushe ina son yarinya, zan je wajen iyaye ne kawai na ce gani na zo nema, kamar yadda a Ghana ma wasu ke yi da yawa, ko kuwa a'a sai na ga yarinya tukunna mun tattauna da ita ta bani dama sannan na je, ko kuma ya ake yi har dai a kai goro da makamantansu?
To, lalle kamar yadda ɗan uwa ya faɗi, Malam Siraj, mu dai a sanin mu a lokacin mu in zaka har yanzu ma akwai wurare da yawa, gidaje da yawa da in ka aure ma, kai ba kai ne ma zaka ce kana so aure ba tukun.
Har yanzu ɗin nan ma?
Eh.
Wato hatta Nijar?
Har cikin Nijar ma, cikin yanzu ka ɗauka kamar yankin Filinge, Kurfayawa suna da wannan al'ada.
Su ma ne kace?
Kurfayawa.
Kurfayawa. Ban gane Kurfayawa.
Kurfaya.
Kabila ce ko?
Kabila ce Kurfai. Kurfaya. Ka gane ko?
Da Hausa suke magana?
Da Hausa suke magana. In ka duba a cikin masu nazarta Hausa akwai Kurfaya a cikin Nijar. To su in sun zo za su, misali in ka kai aure ma, to gidanku kamar mahaifi shine zai nemi abokinka ya ce a gaya ma to ka shirya.
Wato mahaifin ba zai magana da ɗan shi ba.
Ba zai magana da
sai ya samu abokin ɗan nashi ya gaya mai, ya gaya maka.
Eh, ya gaya ma.
Allahu akbar.
To ka shirya za a sa ka fage yanzu, kai ne za ka shiga kenan, za ka nema aure.
Ka ji wata
To a nan za a gaya ma abokinka, tunda dama abu a gida an tattauna shi, kaman mamman mutum da baban mutum sun tattauna ko da sauran yan uwa ma.
Na fahimta.
To yanzu za a su sun yi tunani dama akwai gidan wani, akwai yarinya kaza, ka je can ka neme ta. Sai a gaya ma abokinka ka je can wurin wance. Su kuma can kafin kai ka je, uban naka da mahaifinta ita wancan an tattauna magana.
Dama sun san komai.
Sun san komai, an aje magana. Yanzu ku ne za a yarda tsakanin ku. A wancan lokaci kafin ma babu wani yarda ma, sai dai a wanke a kama ma.
Kana zaune?
Kana zaune.
Allahu akbar.
To har yanzu akwai wannan al'adu, akwai su.
To dan yanzu ɗin nan, kamar yanzu ku da kuka dan gajiya, sannan ga yau kuma an dan samu dan bambanci. A yau ɗin nan ni na gani ina so.
To a yanzu a yau din kaga zakkuwar boko da sauran abubuwan da suka yi, mutane sai suka gani kamar irin wannan kamar ba a ba su cikakkiyar huriya ba, yanci wanda za su je su nemo da suke so. Shine za ka samu yanzu akwai mutane waɗanda suke bijirewa da irin wannan abubuwan, suke so su je su nemo da kansu.
Sai su je su nemo. To yanzu ni in na ga budurwa kuma na ga ta yi min da sauransu, zan je wajen iyayenta ne ko wajen iyayena?
Eh, kamar yadda Malam Siraj ya faɗi, akwai kala-kala ne, wanda akwai kamar mutane kala-kala ne, wanda akwai wanda zai je sai ya ga yarinya, akwai kuma wanda shi ya gani mutunci ne za ka gani, baka je kai ma yarinyar magana sai ka je ka nemi izini wajen babanta. Kamar yanzu ana bi kamar harkan addini, Zakuwa addini da ya shigo, kamar suna ta shigo yanzu ta ka abu
Addini. za ta nuna kaza da kyau kaza.
To shi yasa yanzu baka zuwa direct kai tsaye wajen yarinya ba, sai ka je ka abu. Amma wanda ba ruwan shi da wannan, shi sai ya ga yarinyar sun yi wani ma an yi shekara 1, 2, 3 ma ana tare, kafin sannan a shigar da wannan abu.
An daidaita ana tare kafin sannan a shigar da magana. To Malam Muhammad Siraji, ka fara mun magana a kwanaki can dangane da magana aure muka fara tattauna, kamar akwai goro da akan kai.
Ai yawwa. Game da goro da nake na yi gina magana ta da farko a cewa ana kai kuɗin tambaya na gani ina so. In aka ba da amsa, uwaye suka ba da amsa cewa sun karɓa, to daga baya kuma sai a kawo goro.
To.
Iyayen
ango.
Ango za su ɗauko goro su kawo huhu guda na goro, huhu nan da ake abun nan koko abin da Allah ya sawaka.
Ya sawaka
ba iyakance ba aka ce sai kaza.
Sai kaza.
Abin da Allah ya sawaka, ƙwarya ɗaya, ƙwarya biyu, ƙwarya uku, fiye da haka koko ƙasa da haka, sai ku kawo. Sai daga can ɓangaren ango sai a shiryo dangi na ɓangaren ango, sai su ɗauko goron sai su kawo wajen dangin amarya.
To ka ji wani ikon Allah.
To wannan goron dangin amarya da dangin uwar amarya da dangin yani uban amarya, to za a raba goron tsakaninsu a aika ma kowa.
Kowa kowa zai samu.
Yawwa, al'adar Malam Bahaushe a Nijar, kowa dangin nan kowa na buƙata ya ya dan tamna goron nan, saboda ya faɗa ya ce ai na tamna goron auren Wanci.
dan tauna, wani. Allahu akbar. To ya zama dole sai in dai kai goron kenan.
Eh, kai goron. To sai dai yanzu ake samun canjin zamani, kamar yadda ka sani zamani yana caccanza wasu abubuwa na al'adodi.
To ni ma abin da na so na shigo kenan kafin ka zo canjin.
Na'am.
Tunda na ga goro da ɗaci, ga dabino da zaƙi, kuma na san Nijar akwai dabino.
Yawwa, to ai ka san goro shi al'adodi ne na Malam Bahaushe.
Ya saba da
shi kuma dabino ai al'ada ce ta Balarabe.
Ta bala ayuwa, to na fahimta.
Dan haka Malam Bahaushe kamar yadda muka ga yana tafiya yana riƙe al'adodin shi.
Al'adun shi bai rabuwa da shi.
Kaga da in ka ɗauka goro ba a shuka sa a ƙasashen Hausa.
Hausa ba sa shuka goro sai can wajen Yarbawa.
Amma Malam Bahaushe sai yake son ya ɗauki wani abu wanda za a ce al'adar shi ne.
Al'adar shi ce ba shakka.
A wani wuri ake shuka sa, amma shi sai ya riƙe al'adar shi ce goro.
Goro.
To wannan goro ne ake rabawa dangin uwayen amarya su raba, sai a sa ranar aure. In aka sa ranar aure, a ranar aure to in ranar ta giyo da aka sa ranar aure akwai wani abu da ake ce ma wankan amarya.
Wankan amarya.
To wannan wankan amaryar da ake yi radda za a sa ta lalle. To akwai wasu ababen ruwa da ake yi mu a ɓangaren mu a Maraɗi. Hausawa na Maraɗi. Akwai ruwa da ake da lalle. Ake jiƙawa, ma'ana ganyen lalle.
Na san lalle ne da zai sa abu ya ja haka
akwai jiji, sai an tsuma an jiƙa su. Wasu za su yi ruwan za su yi sati ɗaya, wasu kuma ba za su kai sati ɗaya ba.
Iye?
Wannan ruwa ne za a yi ma Amarya wanka da su.
To akwai wata falala ce ko wani imani da aka yi da ruwan zai yi wani abu ko kuwa me yasa sai sati ɗaya?
To shi Malam Bahaushe abin da yake saboda amarya in za a kai ta gidan miji ya kamata canza kamar yanzu ta zo duniya.
Allahu akbar. To bari in dan dawo kan Malam Habib. Amarya kamar yanzu ta zo duniya, ya ake akai amarya gidan ɗakin mijinta?
To har yanzu dai musamman al'adun
A gurguje haka saboda lokaci ya riga.
Yanda ake kai amarya dai mu a har yanzu a wajen mu a kan doki ake kai ta.
Iye?
Eh.
Har yanzu nan?
Har yanzu.
Ka ji wani abu mamaki a duniya Hausa gaba ɗaya, ni ban ji wannan ba sai yanzu.
Akan doki ake
Amarya ka ɗora ta akan doki a kai ta gidan ba a mota ba?
A kan doki, eh. A ba mota ba.
Allah Iya.
Ai ta hi ƙarfin mota.
To jama'a masu kallon mu, gashi da mun ɗauko hira kuma ga abubuwan da aka lissafa. Nijar ta bambanta da sauran ƙasashen da muka hira da su ko da ta wajen ɗaura aure. Wani abun ban mamaki, ko a Najeriya yanzu amarya a mota ake kaita. An baban da Nijar saboda tsaban kiyaye al'adarsu, su a doki suke ɗaura amarya har yau ɗin nan, sannan a kai ta har ƙofar gidan mijinta aji. Ga dai abubuwa masu kyau masu abin har yanzu ba su daina ba, duk da cewa ga Turawa sun shigo, ga kuma wasu al'adu mabambanta, amma Nijar suna nan riƙe da abubuwansu. Hausawa kenan a cikin Nijar wanda suka ba mu fa'idoji da ya shafi Nijar gaba ɗaya. Hausawa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أضحى الإسلام لنا دينا وجميع الكون لنا وطنا، توحيد الله لنا نور، أعددنا الروح له سكنا. أضحى الإسلام لنا دينا.
Africa TV3.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai haske.
Haske leƙa gidan kowa.
Africa TV3.
Don kyakkyawar tarbiyya da wayar da kan al'umma.
Africa TV3.
Muna gabatar da shirye-shirye masu ilmantarwa da tarbiyyantarwa, nishaɗantarwa a harshen Hausa.
da ƙayatarwa
Africa TV3.
Matattarar jin daɗinka da iyalanka ga kwanciyar hankali da nutsuwa. Don kallon Africa TV3, rubuta waɗannan lambobi: www.africatv.sg.
Don neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu a adireshinmu kamar haka: email africatv3@gmail.com, www.facebook.com/africatv3,
Facebook Twitter /AfricaTV3.
Africa TV3, haske leƙa gidan kowa, a sha kallo lafiya.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai haske.